Jam'iyyar APC ta caccaki gwamnatin Kano kan yadda harbin bindiga ya samu ɗan jarida a fadar gwamnati. Kakakin jam'iyyar ta APC Ahmad Aruwa ne ya bayyana haka a zantawarsa da manema labarai a Asabar ɗin nan. Ya ce abin da ya faru sakaci ne na gwamnatin Kano, kuma bai kamata mai magana da yawun gwamnati Sunusi Bature Dawakin Tofa ya musanta al'amarin ba. Ya ce kasancewar abu ne da ya shafi harsashin bindiga, to hukumar 'yan sanda ce ya kamata ta yi ƙarin bayani a kai. Ya ƙara da cewa duk abin da mai magana da yawun gwamnan Kano zai faɗa, zai faɗi ne son ransa ne kawai, ba ainihin abin da ya faru ba.
Kuma su ne masana akan irin waɗannan abin da ya shafi makamai ko makami, musamman ma kuma gashi wanda ya taɓa ɗan jarida ne, kuma shi wannan ɗan jarida ya tabbatar da kansa cewa wannan abin da ya taɓa shi harsashi ne. Ta kuma gwamnatin jihar Kano tana cewa a'a, wai kurakuran gini ne da ake yi ya faɗo cikin gidan gwamnati. To da Allah da annabi, wane ne wanda za a marena wa hankali a cikin wannan magana? Na farko, ita gwamnati ya kamata su gane cewa wannan irin kare-karen da suke yi, ko kuma su yi ta ƙoƙarin kare wani abin da ba haka ba, wallahi ba zai fitar da ita wannan gwamnati ga al'ummar jihar Kano ba, domin ya tabbata dai cewa rayukan mutane kenan na cikin haɗari. Ko ma dama menene, gwamnati ba za ta iya kare rayukan mutane ba. Kuma abin kai ci gashi an fara da 'yan jaridu, ba wai waɗansu mutane daban ba. Da haka mu jami'ar APC, na farko muna jajanta wa shi wanda abin ya same shi, domin abokin aikinmu ne ɗan jarida. Muna fatan Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye kuma wannan abin da ya faru da kuma faruwa haka a nan gaba. Na biyu kuma muna jan hankali ita gwamnati ta daina kare abin da in ta san abu gaskiya ne, a fito a faɗi gaskiya kawai, a ba mutane haƙuri, kuma a ce za a ɗauki mataki a nan gaba. Amma wani magana ka zo kana cewa wai ko kurakuzai ne ko wane ne, to in dai kurakuzai za su iya faɗa a gidan gwamnati, ai komai ma kenan zai iya faɗa a gidan gwamnati.
Ahmad Aruwa ya ce ko kaɗan jam'iyyar APC bata ji daɗin abin da ya faru ba, kuma bai kamata gwamnatin Kano ta rinka ƙoƙarin yin rufa-rufa kan abubuwan da ke faruwa ba ko kurakuran da take tafkawa.
Idan gwamnati ta carab ta zo ta ce a wannan abun, to idan yanzu su 'yan sanda suka tabbatar da bincike suka ce wannan abun kuma ga yadda yake kenan, mai gwamnatin za ta fito ta gaya mutane? Ba haƙƙin gwamnati ba ne ta saurin kare wannan abu, domin ai so ake abun a ce gobe bai faru ba. A lokaci ne da ake ciki na barazana na tsaro a Najeriya. So ba za ka ce kawai dan kaga abu kai tsaye ka yanke hukunci dan kar kawai al'ummar Kano su ce ka kasa yin aikin ka ba, ya ta ƙoƙarin kare wannan. So mu a wajen wannan jami'ar APC bata ma ji daɗin wannan kalmomi da ita gwamnatin Kano ta yi ba, kuma ba daidai ba ne, kuma rayuwar mutane kimi yana cikin haɗari kenan. Da abin da zai faru sai gwamnati ta sauri ta zo ta ce a wannan abin ba haka yake ba, ta lambai zancen. Ya kamata su bari a yi bincike, 'yan sanda su zo su tabbatar da gaskiya, abin nan ba bullet ba ne ko bullet ne.
Ahmad Aruwa ya kuma buƙaci gwamnatin Kano da ta guji yin katsalandan a binciken da 'yan sanda za su gudanar kan al'amarin. Idan za a yi tunawa dai, a jiya Juma'a ne wani harsashin bindiga da ba a san daga inda yake ba ya jikkata wani ɗan jaridar fadar gwamnatin Kano mai suna Nazir Idris Ya'u da ke aiki a gidan talabijin na ARTV. Sai dai duk da hujjojin da ke tabbatar da haka, gwamnatin Kano ta musanta cewa harsashin bindiga ne.